Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mama Rabi take cewa, wallahi ba ku isa ba, za ku dawo sai na illata ku, tsinannun asarar haihuwa. Ba su saurare ta ba in banda saurin da suke, Allah ya taimake su ba su gamu da na gida ba. A wajen asibitin kai tsaye bakin gate suka nufa, sai da suka fita. Hankalin Cucu ya ɗan kwanta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zaunar da Zara da take jin layi akan wani dakali. Har lokacin kuka take. Ita da Asmi matsawa kusa da su Cucu ta cikin sauri ta buɗe wayarta, kai tsaye contact ɗin yayanta ta kira. Tana jin ta fara ringing ta fara zirga-zirga har ta katse bai ɗauka ba. "Oh my God!" Ta faɗa kafin ta ƙara kira. Cikin sauri ta ce, "Yaya, ɗauka, yaya ɗauka, kai kaɗai ne za ka iya fuskanta ta kai tsaye ka taimake mu." Sai da ta kusan katsewa kafin ya ɗauka. Tana jin ya ɗauka ta fashe masa da kuka. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi, what happened, Cucu? Me aka yi kike kuka, waye ya mutu?" Cikin kuka ta ce, "Yaya, ba mutuwa ba ce, za dai a kashe mu. Don Allah ka zo ko ka turo a taimaka mana. Allah muna cikin wani hali." Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ya sa ba na son barin ki barin gida daidai da second. Faɗa min me yake faruwa, kar ki tarwatsa min zuciya." Cikin kuka ta ce, "Yaya, na san kai mai fahimta ne, za ka fahimce mu. Momsi ce ta shiga wani hali yanzun haka, muna cikin tsananin tashin hankali don matar ubanta ke son kashe ta. Yanzun ma da ƙyar muka samu muka kuɓuta. Yaya, ka taimake mu ka turo mota a zo a ɗauke mu, kar ta yi mana illa." Ta ƙarasa faɗa tana kuka. Ai MD daga zaunen da yake bai san lokacin da ya zabura ya miƙe ba ya ce, "What? Take son kashe ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani tashin hankali ne ya ziyarci zuciyarsa jin ana son kashe Zara, a matuƙar ɗimauce ya ce, "Yanzun kuna ina?" Kallon sunan asibitin ta ce, "Muna General Hospital Funtuwa." "Ok, to ga ni nan. Ku samu waje ku ɓuya, kar ku bar wajen. To yaya, don Allah ka turo a taimake mu." Katse wayar ya yi ba tare da ya saurari abin da take cewa ba don hankalin shi a matuƙar tashe yake jin ana farautar rayuwar Zara. Waje ya yi daga falon shi cikin sauri, duk ya ruɗe. Ɗaya daga cikin direba ɗin shi da bai tafi ba ya ƙwala wa kira, yana zuwa ya ce, "Yi maza ka ɗauko mota yanzun wacce ba sunana jiki kuma wacce ba a san ni da ita ba yanzun nan." Direba na jin haka cikin sauri ya je ya ɗauko motar MD ya shiga ya ce, "Yi gudu sosai, ka yi gudun da baka taɓa yi ba, ina son kafin nan kafin 30 minutes ka kai ni Funtuwa." "An gama ranka ya daɗe." Ya faɗa yana ƙara wa motar gudu. Duk kanshi ya ƙulle. Jabir ya kira, yana ɗauka ya ce, "Kana ina yanzun?" "Ina gida." "Idan ba ka komai ka fito da mota yanzun, na kama hanyar Funtuwa, mu haɗu a can." "Funtuwa da daren nan?" Jabir ya faɗa cikin mamaki. "I, yanzun Cucu ta kira ni cikin tashin hankali. Wai ana harin rayuwar mai sunan Ammi. Yanzun ma da ƙyar suka sha." Cikin tsananin tashin hankali Jabir ya ce, "Subhanallahi, ga ni nan yanzun nan." An yi gudu ma awa guda ya kamata ya kai su, shi ne cikin minti 35 suka isa garin Funtuwa, wanda kai tsaye General Hospital ɗin suka nufa. Sai da suka je gab kafin su yi fakin ta nesa, MD ya hango su su uku, sai sannan hankalinsa ya tuno masa tabbas ya tunkare su kai tsaye. Asmi da Zara za su gane shi su tona masa asiri gaban ƙanwarsa. Dafe kanshi da ke tsananin sara masa ya kiran Jabir ya ce, "Kana ina? Na kusa yanzun. Na ga inda suke amma ka san ba zai yi na tunkare su ba su uku. Cucu za ta gane halin da ake ciki." Daga ɓangaren Jabir ya ce, "Yanda za a yi ka kira Cucu ka ɗan ja hankalinta da kwatancen gaba kaɗan inda kake, da ta bar wajen sai ka shammace ta ka je kawai ka ɗauko ta. Amma kar ka sake ka bar ta. Kar ka sake ka bar ta." Ajiyar zuciya MD ya sauke ya ce, "To ita ƙawar tata fa?" "Kar ka damu da ita, ko ta gan ka ba matsala, hankalinta ma zai fi kwanciya a kan ta yi tunanin ko sace ta aka yi." Yanda Jabir ya ba shi shawara haka ya yi, ya kira Cucu ya ɗauke hankalinta ta yi wani wajen. Yana ganin ta ɗan yi nesa da su ya sauka daga motar, inda suke ya nufa. Har lokacin kuka Zara take, tana jin takaici da baƙin ciki a cikin zuciyarta.
Asmi ma ta yi tagumi, hawaye kawai take, kamar daga sama Zara ta ji an riƙo hannunta duka biyun tare da ɗaukar ta gaba ɗaya tana shirin fasa ihu. Ya yi saurin rufe bakinta da hannun shi. Asma da ke shirin ita ma ƙwala ihun ya kalla tare da haska mata kansa da hasken screen ɗin wayarsa. Ya mata nuni da ta yi shiru da hannu. Gwalo idanu ta yi ganin wanda bata taɓa tsammani ba, ta ce, "Me ya kawo ka nan? Kar ki damu, ina tare da ita, ba za ta cutu ba." Asma duk ta ruɗe, waige-waige ta fara, ta ce, "To to." Saurin barin wajen ya yi, bai dire Zara ko ina ba sai mota. Ya bi shi ma ya shiga ya rufe, ya ce wa direba, "Ka juya da mu." Zara na jin muryarsa ta gane. Cikin tsananin tashin hankali ta buɗe idonta ta sauke a kansa, cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki ta ce, "Uban me ka zo ka min? Ka sauke ni, na rantse da Allah kafin na tara maka mutane. Bayan lalata min rayuwa da kai da ruguza min rayuwa da kai bai ishe ka ba, shine har sai ka biyo inda nake. Zuwa ne kai ka ƙarasa kashe ni? Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi macuci. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ci amanata. Daman ka san da cikinka jikina shi ya sa ka ƙi sanar da ni, ka ƙi sakina, ka bar ni na taho da ƙaddararren cikinka gidan iyayena, ka lalata aurena da wanda ya min halacci ya so ni tsakani da Allah, ya yi dakon soyayyata shekara da shekaru, sannan ka ruguza mu'amalata da mahaifina da ‘yan uwana. Ka cuce ni, ka zalunce ni, Allah ya isa tsakanina da kai." Ta ƙarasa faɗa cikin wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Rintse idonsa MD ya yi yana jin kalaman nata na dakar masa zuciya. Jin ta ambaci ciki ya sanya shi saurin ɗagowa. Cike da mamaki ya ce, "Ciki? Kina nufin kina da ciki?" Hawaye cike da fuskarta ta ce, "Ban sani ba, mugu azzalumi, wallahi sai na zubar da ƙaddararren cikin nan. Kamar yadda na tsane ka haka na tsani cikin." Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita duk da gudun da motar take. MD na ganin haka ya yi saurin riƙo ta tana fusgewa, da ƙyar ya samu ya rungumo ta jikin shi. Dukan shi ta fara da hannu iya ƙarfinta ta ce, "Ka sake ni, na ce wallahi baka isa ka gudu da ni ka maida ni inda ka ɗauko ni ko kuma ka yi da na sanin taɓa sani na ma da kai a rayuwa." Ta faɗa tana ƙoƙarin fusgewa daga jikin shi. "Me haka? Me haka mami, ki nutsu." "Ba zan nutsu ɗin ba. Ku sauke ni, na rantse da Allah ko na muku ihun ‘yan kidnapping. Inna lillahi." MD ya faɗa hankalinsa a matuƙar tashe yake, bai ma lura da kiran Jabir da Cucu suke masa ba. Sosai Zara ta caza masa kai, ganin tana ƙoƙarin fusgewa da riƙon da ya yi mata ya sanya shi kallon direba ya ce, "Ka yi wa ko'ina na motar lock, sannan ka wuce Abuja da mu." "An gama, ranka ya daɗe." Direban ya faɗa yana ci gaba da tuƙin shi. Sai sannan MD ya tuna da maganganun da Zara ta yi gaban direba, kwata-kwata ya ma manta da wani a motar. Kuka Zara take sosai kamar ranta zai fita, wanda MD jin kukan nata yake har cikin ranshi. Yana riƙe da ita tana kuka, da ƙyar har suka zo Kaduna. Yana sassauta riƙon da ya mata ta fusge tare da fara ƙoƙarin buɗe motar, ta kasa. Buga glass ɗin motar ta fara a haukace kamar mahaukaciya. Dafe kanshi MD ya da ke masa tsananin ciwo ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati." Ganin tana shirin fasa glass ɗin motar ya sanya shi saurin riƙo ta da ƙarfi tare da matse ta jikin shi. Ya ce, "Ki nutsu mami, don Allah ki bari." "Ba zan nutsu ba ɗin, mugu macuci, wallahi ka maida ni garinmu ko na yi addu'ar da motar nan za ta kama da wuta duka mu mutu." Bata ƙarasa faɗar abin da take son faɗa ba MD ya sanya bakin shi cikin nata, don ya lura wannan hanyar ce kaɗai za ta taimaka masa ta kasa magana. Zara na jin haka cikin ta fara yunƙurin ƙwacewa amma ta kasa samu. Ta yi ta gantsara wa harshenta cizo iya ƙarfinta. Cikin sauri MD ya zame bakin shi duk da ya ji zafin cizon da ta yi masa, amma bai nuna ba har suka isa Abuja. Zara a haukace take lokacin da suka isa. 11 PM har ta gota, ƙin fita ta yi daga motar bayan isar su gidansa da ke Buzu Quarters. Sosai take kuka tana ja masa Allah ya isa, wanda sosai yake jin zafin hakan a cikin ransa. Sai da ya cicciɓe ta tukunna ya samu ya fito da ita, zillewa take amma ya ƙi sakinta. Ya rungume ta jikinsa sosai ya hanyar part ɗin da ita, shi dai direba kanshi gaba ɗaya ƙulle yake, don ya yi mamakin abubuwan da suka faru. Ya san dai ubangidan nasa mutumin kirki ne, to me zai haɗa shi da wannan yarinyar har tana iƙirarin ya mata ciki. Saurin barin wannan tunanin ya yi ya ce, "Ba abin da ya shafe ni ba ne, in je in yi ta aikina." MD bai tare ta ko'ina ba sai tafkeken bedroom ɗinsa da ke gidan. Zara na ganin haka ta zabura ta miƙe kamar mahaukaciya ta ce, "Me kake nufi da sato ni da kai? Bayan tozarta ni ɗin da kai bai ishe ka ba? Wallahi wannan karon baka isa ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Daman ka san da cikinka jikina ka bari na koma gidanmu da shi don na wulaƙanta a idon iyayena da jama'a, sannan ka ƙi sakina kawai don ka wulaƙanta ni. Na san duka da gangan kai wannan ɗin, Allah ya isa tsakanina da kai, kuma wallahi sai na zubar da tsinannen cikin. MD bai san lokacin da ya saurin rufe mata baki ba, cikin muryar tashin hankali ya ce, kar ki tsine wa cikina mami, look, ki tsaya mu fahimci juna. Fusgewa ta yi da ƙarfi ta ce, wace fahimtar juna? Ai ba wata sauran fahimta ni da kai, wallahi tallahi ka ji na rantse sai na zubar da ƙaddararren cikin nan. Mugu azzalumi macuci, Allah ya isa tsakanina da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. MD ya shiga maimaitawa don a halin yanzu ji yake babu abin da yake so yake ƙauna kuma ya sa buri a kansa kamar cikin nan da ke jikinta da ya tabbatar yanzu sosai ya ji ƙaunar cikin na musamman wanda yake jin ba zai taɓa iya jure rashinsa ba, ga zafin irin yadda take ja masa Allah ya isa. Toshe kunnuwan shi ya yi tare da rintse ido don baya jin zai iya jure kalaman da take danganta shi da su. Zara wata tsanar MD take ji wacce bata taɓa jin irinta ba, a matuƙar haukace ta miƙe tare da kalle-kallen inda za ta ga mabbugi don zuciyarta wata irin tafarfasa take. Gaban mirror ta ruga kamar mahaukaciya ta fara tarwatsa abubuwan da ta gani a kai, tare da fara cillawa MD sosai yake mata kallon mamakin abin da take. Miƙewa yana shirin nufar inda take ta cilla masa kwalbar turare a ƙafa, ji kake tas. Ash, ya faɗa yana kallon ƙafarsa da ta fara fitar da jini. Kallon ta ya ga yadda take kuka, ganin tana shirin bugawa cikinta wata kwalbar, bai san lokacin da ya take kwalbar. Ya cafke ta ya cafke hannunta tare da janyo ta jikinsa, cikin ɓacin rai ya ce, ba ki da hankali ne wai mami? Me kike haka? Illata kanki za ki yi? Ka sake ni, ina ruwanka da rayuwata? Ina ruwanka da koma meye zan yi? Wallahi na tsane ka, na tsani cikin nan. Ta faɗa tana bugar cikin da ƙarfin gaske. A ɗumauce MD ya riƙe hannayenta sosai. Bai ma jin zafin yankan da ya yi, yana ganin ido biyu tana shirin yi masa asarar ciki. Gado ya nufa da ita ta ƙarfi tana fusgewa ya kwantar da ita, fusgewa take sosai kamar mai iska. Tana kai masa duka da Allah ya isa. Har 3 PM MD da Zara ba wanda ya rintsa, sosai ta haukace masa. Da ta yi nan ta tallafo shi, da ƙyar ya samu ya matse ta jikin shi sosai, ya rasa yadda zai yi da ita. Addu'ar ko ya yi ta ba adadi yana tofa mata, matse ta yi sosai a jikin shi yanda ba za ta iya motsi ba. Tun tana ƙoƙarin ƙwacewa har ta kasa jikinta ya mutu. Muryarta ta dishe da kuka. A haka ya samu bacci ya kwashe ta. MD na ganin ta yi bacci ajiyar zuciya ya sauke, duk da farin cikin cikin da ke jikinta bai hana zuciyarsa shiga damuwa ba. Ganin irin tsanarsa a idon yarinyar ƙiri-ƙiri. Kallon ta ya dinga yi yadda take baccin, ka san baccin wahala ne. Kallon cikinta ya yi da ya so fitowa wanda ba kowa zai fahimta ba. A hankali ya shafa cikin ya ce, Allah ya fito min da ke ko kai lafiya. Kwata-kwata ji ya yi baccin ya ƙaurace wa idonsa. Ranar a zaune MD ya kwana riƙe da Zara da har lokacin take jikin shi, duk yanda ya ji ta motsa sai ya ji har cikin ranshi. Ɓangaren Asma, tunda ta ga tafiyar Zara ta zauna wajen ta fashe da wani irin kuka. Nan Cucu ta dawo ta iske ta ta ce, ina Mamsi ɗin? Ganin yadda take kukan ne ya tsorata ta da Cucu ta ce, ki faɗa min inda take, kar ki ce min sun zo sun koma da ita. Ta faɗa cikin ɗaga murya, sai sannan Asma ta ɗago cikin dakiya ta ce, wanda ya yi mata ne ya zo ya tafi da ita. What? Ya tafi da ita kuma? Kika zauna a nan kina ganin ina ya tafi da ita? Riƙo hannunta Asma ta yi ta ce, na yarda. Na yarda ya tafi da ita ɗin ne ba don komai ba sai don hakan zai fi mata sassauci. Iyayenmu ba za su taɓa fahimtar mu ba Cucu, duk ni ce silar shiga Zara halin nan da take ciki, ni na cuce ta na zalunce ta. Ta faɗa tana fashewa da kuka sosai. Ƙwaƙwalwar Cucu ta tushe ta ce, me kike nufi Asmi? Don Allah ku fidda ni cikin duhu. Kuna ruɗar da ni, na kasa fahimtar komai. Riƙo hannunta Asma ta yi tana zaunar da ita gefenta ta ce, Cucu, ciki da ke jikin Zara ba cikin shege ba ne, cikin sunna ne kamar kowane ɗa. Sai dai na san ba kowa zai fahimci hakan ba. Ta faɗa kukan nadama na cin ƙarfinta. Da mamaki fuskar Cucu ta ce, me kike nufi Asma, ban gane ba, ta ya za ki ce haka bayan ba aure ta yi ba? Kin sanya ni cikin duhu. Goge hawayenta Asma ta yi ta ce, zan faɗa miki sirrin da muka jima muna ɓoye miki ba don komai ba sai don ba mu yi tsammanin zuwan wannan ranar ba. Cucu, zan faɗa miki labarin nan saboda na yarda da ke kuma za mu iya magance matsalar nan mu uku. Tunda dukkaninmu mun yarda da juna kuma mun zama tsintsiya maɗaurinta ɗaya.
Amma kafin nan ki min alƙawarin ba za ki fitar da maganar nan ba tsakaninmu. Za ki bar ta a cikinki kamar yadda mu ma muka bar ta cikinmu ba tare da sanin kowa ba. Kama hannun Asma ta ce, kar ki yi shakkar faɗa min ko ma meye Asmi. Wallahi na yi miki alƙawarin ba mai ji hatta mahaifiyar da ta haife ni. Bare wani, ki ɗauke ni tamkar yadda kuke da. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.